Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci a dare. Kamar yadda muka alƙawari jiya, zan yi magana akan depositing. 'Yan uwa wanda suka samu daman sauke Bundle Wallet, to ga yanda ake depositing. Kamar yadda kuke gani nan a Bundle Wallet ne, ga coin kuna gani a ƙasa da sauransu. A ƙasa ga nan an rubuta wallet, profile, stories da update da kuma apps. A sama za ku ga an rubuta wallet, a profile, a can gefe ga can cash, add cash. To add cash wajen plus ɗin nan shi za ka danna in za ka yi depositing. Like this, kun kalla. Gashi nan yana searching kamar haka. Gashi ya rubuta "You have option, how will you like to fund your wallet? Fund with cash link." And shine a nan ga su rubuta a ƙasa dai. Ƙasa kuma gashi a fund with cash, sannan fund with BUSD, ga add BUSD directly with your card ne, that mean bank card, bank statements. To sai ka danna, in dai da ka yi ne sai ka danna na farko, shine gashi na rubuta fund with cash link, sai ka danna shi. So a nan dai ka rubuta amount ɗin da za ka yi depositing. Misali da ka yi misali kamar 15,000 ne, let me make it be 15,000. Misali, okay, bari mu mai da shi 10,000. Let me make it be 10,000. And like this, 10,000 back. Sai za mu danna next. Bayan ka danna amount, ga next a sama, gashi na danna shi. Is network problem. Okay, gashi nan. Kuna gani, gashi nan. Please wait. Verification. Gashi sun gaya mu a ce nan payment official. Sai where will you making your payment from? So a nan misali ga bank account ɗina, ga kuma a namban waya na da sauransu, a wanne za a samu ɗaya Wallet Africa na. So zan sa a bank account ɗina ne. A nan suka ce mun "Your fund will be lost if you make deposit from an account that doesn't match with your verified name." Suna nufin cewa zan iya losing ɗin asset ɗina idan dai kasance my bank statement, my bank names da abubuwa bai yi daidai da sunan da na yi rajista da shi a cikin wato details nawa na Bundle ba. So zan danna banki na, gashi nan a nan farko, na danna shi, shi na farko. Gashi na nuna find merchant. Yauwa, so gashi nan waɗannan su ne partners da zan yi depositing da su da zan tura musu kuɗi su ban coin. Ga wannan na farko ya ce a 10,000 nan zai caji 130, naira 130 shine zai caza. Bari mu ɗauke shi. Ga na ƙasa kuma zai ɗau 150 a wannan. Ga wannan kuma zai 122. To bari in ɗau na farko wanda zai ɗau 130, tunda shi ma na ɗan sauƙi. So gashi nan kamar yadda kuke gani a payment method, gashi kamar yadda kuke gani, ga sunan bankinsa a Kuda Microfinance Bank, sunan bankinsa kenan. Ga sunansa kuma a Zik Exchange, Exchange ne ko menene, gashi nan dai. So dan danna a send deposit request, afwan, send deposit request. Gashi nan. So a nan kamar yadda kuke gani, gashi ga amount ɗin kuɗin, ga bankinsa, ga sunan bankinsa, ga sunansa. Afuwan, can ma ba sunansa, account name ɗin ma ba shi ba dai na karanta ba, ba shi na karanta ba shi. Tun daga account name ɗinsa Chibuike Heri menene mai, gashi nan ga account name ɗinsa, ga wajen copy. Gashi nan na danna misali copy, gashi a sanar da account have been copy. Gashi kuna gani account number copy. So ga reference number nashi, ga account name da sauransu. Yanzu a nan tunda na yi copy account number, sai in tafi mobile apps nawa na banki na, in je na yi transfer. In na je na yi transfer, sai in dawo cikin account ɗina na apps, application apps na Bundle Africa. That is a Bundle Wallet kenan. In na shiga a nan da kuna gana a ƙasa ga cancel, ga I have paid. In na je na yi transfer successful, zan iya yin screenshot in case, sai in zo in danna I have paid ɗin nan. Ina danna I have paid, tunda yanzu ni ba zan yi ba, ba yi zan yi ba. So zan fita. Ina danna I have paid, so in zo in jira. In zo in jira.
In jira shi kuma asset ɗina zai sake mun insha Allah. Maybe because of network, idan ka dawo a maybe saboda network, in ka dawo cikin wallet ɗinka za ka kalla ba zai nuna maka can inda kake procedure ba. To a nan ga ƙasa, ga wajen apps ɗin nan, ga update, ga story, ga profile, ga wallet. To dan danna apps ɗin nan. Ina danna, ga shi zai nuna cash link. Ina danna cash link, ga P2P, in danna cash link. Idan na danna shi, ga shi ya gama searching, zai nuna min continuation ɗina da na yi fara yin depositing a can. Dan zo a nan. Gashi kamar yadda kuke gani. It's my network problem. Sorry. Retry, just a network, sorry. Network ya ƙi bari na wuce gurin. A taƙaice dai abin da za ku yi shine za ku zo ku danna add cash link. Na wannan cash link kuna danna shi zai kai ka wajen da ongoing transaction ɗinka, sai ka danna ongoing transaction da ka kalla I have paid da cancel, sai ka danna I have paid. In ka danna, maybe in bai turo ma coin ɗinka ba, a sama za ka ga wajen yin message. In ka danna wajen message, a lokacin za ku kalla za ka iya yin wato appeal ɗinsa. A ƙasa akwai wajen appeal da za ka yi, a sama akwai wajen tura message da ka yi ɗaukar number sa ka kira shi ma still, ko kuma ka yi wani abu makamancin haka, ko text a WhatsApp ko text message cewa ka yi masa kaza kaza bai saki ma coin ɗinka ba. Wannan shine a taƙaice insha Allahu yanda ake yin depositing a Roqqu kamar yadda kuke gani. Sannan wallet ɗinka zai zo, kuɗinka zai zo nan cikin wallet. Nan na ɓoye kuɗin da ke cikin wallet ne, so sai ka yi sayayyanka kuma insha Allahu. I will explain.